Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su a zagaye na biyu. Rashin wutar lantarki na tsawon kwanaki ya jefa kasuwancin wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya cikin garari. Shugaban hukumar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta isa yankin Goma na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sannan Isra'ila ta ƙaddamar da mummunan hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran. To madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. A Najeriya yanzu haka mazauna wasu jihohi da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar na fama da matsalar wutar lantarki. Kuma kamar yadda bayanai ke cewa, matsalar ta samo asali ne sakamakon ayyukan sauya wasu turakun wutar da ake kan yi yanzu haka. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauki da ƙarin bayani.
A yankin arewa maso gabas da ya haɗa da jihohin Filato da Bauchi da kuma Gombe, al'umma musamman 'yan kasuwa suna kokawa kan rashin wutar na tsawon lokaci sakamakon aikin gina sabon tashar wutar lantarki a jihar Bauchi. Wannan ya haifar da matsaloli ga jama'a musamman bayan bikin sallah. Wasila Umar Usman, wata mazauniyar jihar Bauchi, ta bayyana mana halin da ake ciki.
Kuma an yi layya, akwai nama da ɗan ka ajiye a cikin firij, wani har ya fara wari ma, haka dai muka kwashe muka saka muka soya dole. Sannan kuma yanzu haka ma ina kasuwa, mun zo wanke kai babu wuta, sai janareto fa aka yi amfani da shi.
Alhaji Adamu Maidala, mazaunin garin Gombe, ya ce mafi yawan mutane har yanzu ba su san dalilan da suka haddasa wannan matsalar ba.
A hukumance dai gaskiya mafi yawa al'umma ba su sani ba. Sannan kuma gaskiya ya shafi rayuwar jama'a sosai, saboda duk sana'o'in da ake yi na masu ƙananan ƙarfi, daga masu yin faci, masu yin ƙanƙara, masu yin abubuwa na shaye-shaye wayanda ake sayarwa mutane masu ƙaramin ƙarfi ana samun taro da kobo, duk sun toshe.
Wannan matsalar na faruwa ne a daidai lokacin da wasu jihohi suka fara aikin gina cibiyoyin samar da wutar lantarki domin rage yawan dogaro da wutar da ake samarwa daga matakin tarayya. Abida Shaibu Baraza, Lagos, RFI Hausa.
To madalla, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa wasu 'yan Najeriya lambobin girmamawa na ƙasa a ranar da ƙasar ke bikin ranar demokuraɗiyya wadda ta cika shekaru 26 ba tare da katsewa ba. Tinubu ya ba da lambobin girmamawar ne yayin da yake yi wa 'yan majalisa jawabi na musamman. Tun kafin bayar da lambobin girmamawar, 'yan Najeriya sun yi ta cece kuce kan matakin, yayin da ake ganin hakan ba shi da wata ma'ana illa cimma wata buƙata ta siyasa a daidai lokacin da ƙasar ke buƙatar mayar da hankali kan manyan matsalolin da take fuskanta. To a daidai wannan lokaci da damuna ta sauka a mafi yawan yankunan ƙasar Kamaru, yanzu haka manoma na fuskantar ƙarancin taki a kasuwanni, yayin da wasu manoman ke ci gaba da jiran isowar takin daga gwamnati wanda ta yi alkawarin shigar da shi daga ƙetare don sayarwa akan farashi mai rahusa. Lirwanu Shehu na ɗauke da ƙarin bayani kan wannan rahoto da ya aiko mana daga ƙasar ta Kamaru.
Noma da masu salon magana ke ma kirari na duke tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. A daidai lokacin da damana ke sauka, manoma a Kamaru na gaza cika alkawarin da gwamnati ta yi na samar musu da taki kan farashi mai rahusa.
Ali Jika, mu manoma tun watan 11 mun ka biya kuɗi, in ba an taimaka mana da wannan taki aikin mu ba zai yiwu.
Bello Dogo Ma'adinsu sun ce akwai takin wanda za mu ba da kuɗi jaka 10.5 a ba mu buhu. Sun bi duk inda delege-delege yake, akwai mai buhu 20, akwai mai 10, amma yanzu ba mu gani ba.
Alhaji Musa, sarkin Hausawan Mayo Demsi, ya ce.
Bangaren noma babban kalubalen mu matsalar taki, don na sai taki kwanan da ma jaka 23. Kiran da muke wa gwamnatin ƙasar Kamaru ta taimaki manoma.
Evinan Jean shine kwamishinan noma na Arewa.
Za mu yi duk mai yiwuwa don ganin manoma sun samu taki a kan lokaci. Mu fatanmu shine bunƙasa noma a Kamaru.
Felin Ken, shugaban kula da raba takin ga manoma.
In ka kalli halin da duniya take ciki a yau, dole sai mun bi a hankali don mun ba da odar takin ne wa ƙasar Rasha, za a biyo da shi ta ruwa ne. Muna sane samar da takin shine abu mai muhimmanci.
A cewar gwamnati, shirin ya haɗu da cikas sakamakon faɗan Rasha da Ukraine, duba da Rasha ce ta bawa kungilar samar da takin da kuɗinsa ya kai biliyon 37 na sefa. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.